Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Sakamako, kashi na 26. Wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta, wata baiwar Allah daga Ghana ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗin ku a koda yaushe. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Ganin mai aiki ya sa hankalinta ya ɗan kwanta, ta ɗan risina ta gaishe ta tare da miƙa mata ‘yar ƙaramar leda, ta ce aikenki ne. Yanzu aka kawo daga bakin gate. Swan ta karɓa sannan ta juya ta fita. Ta buɗe, ganin hijabinta da wayar ta yasa ta yi murmushin bazata. A gurguje ne ta kira aka ɗauka. Lokacin ƙarfe 6. Nan ne ta tsinkayi muryar Umma, ta ce, "Umma, ke ce? Da kanki haka? Na ga kiran anti ne na ce bari na biyo na ji ya jikin naki." Umma ta ce da sauƙi Swan, dama ta ji ne ko za ki biyo. Ta ce a Umma ya dawo, shi ya sa yau zan zauna a gida. Umma ta yi murmushi ta ce okay, sai da safe. Ta ce a Umma, anti Jamila fa? Umma ta ce ai ba ta kusa, tana can waje an kira ta. Dan shiru ta sannan ta ce to Allah ya ƙara sauƙi Umma, sai da safe. Suka yi sallama. Ta katse wayarta. Sauke ajiyar zuciya ta yi ta koma kan gado ta zauna a sanyaye. Ba ta buƙatar ta yi magana da kowa kuma ba ta sanya za ta yi ba yanzu. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Haka ta ci gaba da kai kawo da tunani, daga ƙarshe dai yunwa ta so ta yi mata illa. Tai ta haɗa ta sha sai da ta yi zufa bayan ta kammala isha'inta. A nan ta kwanta tana latsa wayarta a hankali. Ko minti 5 ba ta yi ba bacci ya ɗauke ta. Majid kuwa bai dawo ba sai wajen ƙarfe 10:30. Yana shigowa ya kimtsa kanshi tsaf, yana gama shiri ya nufo ɗakinta. Ya ja ya tsaya lokaci kaɗan ya ɗauka yana kallon ta gaba ɗaya sai mai da numfashi take tana jan zuciya cikin baccin nata tsabar yadda ta ci kuka a yau ɗin. Jallabiya ce fara a jikinsa sai boxers ɗin shi ta ciki. Ya sa hannu yana taɓa ta, bai ce komai ba, ta buɗe ido. Suka haɗe ido a gajiye ta ɗan motsa. Tashi ki je ki yi alwala, ya faɗa ba yabo ba fallasa. Ta miƙe ba musu ta je ta yi, ta ɗauro alwala ta fito. Shi ya ja su sallah raka'a biyu sannan ya juyo ya mata ‘yan tambayoyi game da addini tana amsawa. Tun daga nan ya sha mamakin yadda take sane da ilimin addini, ta burge shi. Sai dai gaba ɗaya a razana take don kuwa sosai ƙirjinta ke bugawa, musamman in suka haɗa ido. So take ta ba shi haƙuri amma sam ta kasa furta komai saboda bata gane me ke faruwa ba har yanzu. Ya ce kin ci abinci? Ta yi saurin gyaɗa kai alamar eh. Ya ce to tashi ki je ki kwanta. Murya can ƙasa ta ce to, ta miƙe ta haura kan gadonta. Addu'o'insa kawai ya zauna ya yi na kusan minti 20 yana zaune, ita kam ta kwanta amma sai juyi take don ba ƙaramin fargabar kasancewarsa ɗakin take ji ba. Yana kammala ya zare jallabiyarsa ya yi gefe da shi ya biyo ta kan gadon. Wani dum ta ji ƙirjinta kamar zai fita, bata ankara ba ta ji shi dab da ita yana ƙoƙarin zame mata hijabin da ta saka. Ya san ba bacci take ba don haka ya yi da gaske wajen cire hijabin. Sai ta ɗan kalle shi bai kula ba ya tanƙwaro ya jawo ta ta faɗa ƙirjin shi. Ya yi ƙoƙarin cire mata riga, a nan ne ta fashe da kukan tsoro Tuni ta zame daga hannunsa ta miƙe tsaye. Ya ce, "Me kuma?" Cikin shashsheka ta ce, "Ka yi haƙuri don Allah. Ai na san na yi maka laifi, don Allah ka yi haƙuri. Kar ka min wani hukuncin." Ko ya kula sai ya miƙe shi ma ya biyo ta, da shike rigar daidai ƙugunta ne ya tsaya, bai kai zip ɗin har ƙasa ba, yana tasowa dab da ita. Ya kama hannunta da ke kare ƙirjinta. Hannu ya ɗaura a kan rigar ya soma wasa da rigar, yana so ya cire mata. A nan ne ta ji gaba ɗaya tsigar jikinta yana tashi. Gaba ɗaya jinta take wata iri ta daban. Tunda su Anty Jamila suka sa ta ta yi waɗancan abubuwan, abu kaɗan sai ta ji ta wani iri. Shi dai bai kula ba, haka ya ci gaba da yi mata abubuwan da yake yi. Duk irin azabar da take sha amma kasa magana ta yi, saboda bakinta kamar an sa abu an rufe mata shi take ji. A wannan daren dai sai da ya tabbata ya mai da ita cikakkiyar mace. Babu irin kalmar masifa da borin da bata yi ba, har da zagi da roƙo da magiya. Wanda tabbas da a hankalinsa yake da ya sadu da ya ɗan ƙyale ta, sosai ta sha wahala. Idanunsa har yanzu a rufe yake gam, ya mata dabaibayi da hannayensa ya rungumo ta sosai kansa gefen kafaɗarta. Gaba ɗaya sai ya dawo da abin da yake yi, sai ya sauke nishi ƙasa yana ƙoƙarin dawowa hayyacinsa. Jin ta saki jiki ta yi la'asar ya sa shi buɗe lumsassun idanuwansa wanda suka taho tare da wasu zafafan hawaye. Kallonta yake yi gaba ɗaya ba ta ko motsawa, baki na rawa ya ce, "I'm sorry." Ya ɗan girgiza ta ɗan tsorace, ko ina na jikinta ya yi sanyi sosai, ta ba shi tausayi. Bai motsa ba don ya rasa mai zai yi gaba ɗaya, shi kam sai yanzu ya a birkice yake. Kallon fuskar ta yake still, bai ga tana motsi ba. Ya sa hannu yana goge mata zufar da ke goshinta, sai ya ɗan lafe kusa da ita suka kwanta tare gwanin tausayi. Cikin sanyin murya ya ci gaba da cewa, "Don Allah ki buɗe idanuwanki ki kalle ni, ki yi haƙuri kin ji? Don Allah ki yafe min." Ita kanta ba ta ma jin shi don ko ta daɗe da sumewa. Haka ya shiga jero mata kalmar haƙuri yana shafa fuskar ta, ƙarshe ya ci gaba da hawaye na ban mamaki. Shi kan bai san hawayen tausayinta yake ba ko na abin da yake ji a ransa dangane da kanshi a yau ɗin. San ya hana kanshi shiga yanayin da zuciyarsa ta daɗe da shiga a game da yadda ya samu Suhan a yau. Ya ɗan tsorata, gani yake ba za ta taɓa yafe masa ba, ya san ya zalunce ta da ya yanke mata hukunci ya dinga kiranta da watsatsiya tun farko, sosai abin ya soma damun shi. Sai ya kasa samun nutsuwa a ran shi. Can kusan minti 20 ana neman ƙarfe 2:45 na dare. Lokacin ya yi zaman dirshan da ita a kan cinyar shi, yana kan aikin shafa kanta domin ta ko za ta farfaɗo. Can ya ga abin ba zai ƙare ba, ga jikinta ya soma yin ɗumi, a gurguje ya miƙe ya ɗauro towel ya hanyar ɗakinsa. Bai ɓata lokaci ba ya ɗau wayarsa da ke gefen wani stool wanda yana da connecting ɗin service da ya shafi gidan. Bai ko kula da lokaci ba ya shiga kiran doctor, a karo na biyu aka ɗauka, sai ya ba da umarnin su zo yanzu, akwai emergency. Daga nan ya shiga wanka ya kintsa kanshi cikin minti 10 har ya sauya zuwa armless t-shirt ruwan toka da three-quarter. Baƙa ƙirin ya ɗau wayarsa ya kamo hanyar ɗakinta. Yana zuwa ya same ta inda ya bar ta, sai dai lokacin sosai jikinta ya haɗa zafi. Ya ɗaura hannu yana ɗan tattaɓa ta. Ya buɗe wardrobe ya ɗauko wata simple cotton shirt iya gwiwarta ya sanya mata kafin ya maida ta kan fulo. Gefe ya koma ya yi tagumi a gefe yana kallon ta.
Har sai da Dr. Mary ta shigo wacce ke sanye da normal dress ɗinta. Don ko lab coat ma a hannu ta zo da shi. Ta san dai aikinta ne kula da duk wani abu da ya shafi rashin lafiya a gidan Shamud. Amma ko da ta soma ba a taɓa kiranta irin wannan lokacin ba. Bai ko amsa gaisuwarta ba ya ce, "Yauwa doctor, please ki duba min ita," ya nuni da Suhan ɗin. A gaggauce ya ce, "Please dan Allah ki duba ta. Ko za mu tafi asibiti ne? Ki yi abu da gaggawa." Yanayinsa kawai take kallo ta ce, "Ka kwantar da hankalinka sir, bari na duba ta." Nan ta ajiye safety box ɗinta a gefe ta haura saman gado ta shiga duba jikin Suhan. Shi kuwa sai kai kawo yake yana kallon doctor tana aikinta. Waya ta kira jim kaɗan sai ga nurses nan na gida ɗauke da ledojin ruwa. A nan suka kammala haɗawa aka ɗaura ma Suhan ruwa tare da wasu allurori. Bayan sun gama bata ce masa komai ba, take mai da tarkacenta cikin box. Ya kasa haƙuri ya ce, "Ya dai? Bata tashi ba, wani abu ne ya same ta?" Sosai Dr. Mary ta fahimci mai ya faru da Suhan, amma sai ta ɗan kauce saboda tana ɗan jin nauyinsa. Ta yi masa bayani ta ce masa a'a, suma ne, amma idan an jima kaɗan za ta farka. Zan tsaya a nan har sai ta tashi. Ya ce okay. Sai suka fita, shi kuma sannan ya ɗan samu waje ya zauna a kan couch yana kallonta. Ba abin da yake tunawa illa yadda ya takura rayuwar Suhan a baya, takaici da haushin kansa yake ji, amma ya rasa ta ina zai soma fuskantar al'amarin. Gaba ɗaya ya tsani ma ya dinga tunani, gaba ɗaya ya tsani kanshi a kan zargin da ya dinga mata. Wai gashi yanzu ya yi sanadiyya ta shiga wani hali, da ƙyar bacci ya sace shi a hakan. Nurse ce ke zuwa duban Suhan time to time, da shike yanayin kaftin ɗin kaɗai ya sa ba su bar gidan gaba ɗaya ba. Lokacin ƙarfe 5:30 na safe a nan ya farka, ganin nurse na kanta ne ya sa shi jin wani ɗan sauƙi, da ya damu sosai. Ko da ya tambaya suka ce da shi bata tashi ba, amma suna kan iya ƙoƙarinsu. Bai ce komai ba sai ya nufi room ɗinsa ya kimtsa da niyyar in ya dawo daga sallah zai sa su je asibiti kawai. Gani yake ba su ma ba su yin aikinsu da sauri. A nan ma tunanin jiya ya hana shi sakat da ya idar da sallah ya zauna yana addu'ar neman wa zuciyarsa sauƙi. Doctor suna zaune kusa da ita sai ta ɗan motsa da wani azababben ciwon kai ta farka, don haka da ƙyar idanunta suka buɗe, ji take kamar ba ta duniya. Wani iri ta daban take jin jikinta yau ya mata nauyi, ba ma ta gane komai. "Sannu kin ji," Dr. Mary ta ce cikin kula. Suhan bata amsa ba, dishi-dishi take ganin su, don kuwa duk da allurar da suka mata har yanzu zafin bala'in jikinta da ya yi ba ta jin komai kuma ba ta cikin hankalinta sosai. Yunƙuri ta za ta tashi a kan filo, a hankali doctor ta sa hannu tana maida ta. Ta ce, "Kar ki wahalar da kanki, ki huta kaɗan madam, za ki samu sauƙi." Ta fashe da kuka mai ɗauke da bori a shashance ta ce, "Ni ki ƙyale ni, kar ki taɓa ni, ki tafi daga nan." Ta ɗan ture doctor ɗin cikin masifa, gashi da ƙyar maganar ta ke fita, saboda har yanzu muryarta a dishe yake. Nurse ta ce zazzaɓi ne mai zafi ke damunta, bata ma san me take yi ba. Doctor ta ce, "Na gani, bar na ƙara mata allura mu gani." Kawai sai ta shiga haɗa simple PCM. Suhan da ta ƙyallara ta gani ta shiga ƙwala ihu, har yanzu ta kasa fayyace wani irin maudu'in zafi ke damunta, na zafin allura ne ko na jikinta, tana cikin firgici. Gaba ɗaya ta ruɗe suna tana cewa sai dai su cire mata ruwan, ita za ta fita a nan, Haka doctor ta yi ajiya allura a gefe suka dawo suna kwantar mata da hankali don ta samu ta yi mata allurar zazzaɓin ya sauka, amma ta ƙi sam. Ana cikin haka ne sai ga kaftin, duk sai suka ja gefe suka tsaya suka ba shi waje. Kanta yau da sauri ya tallafo ta jikin shi. Me ya faru? Me ya same ta take kuka haka? Ya faɗa a gaggauce yana shafa ta a hankali. Nurse ta ce, zazzaɓi ne mai zafi kuma bai sauka ba, wai tana so a bar ta ta fita. Bai ce komai ba, ita kam Suhan ta shiru don a lokacin fushi take yi. Ita kaɗai tana kukanta. Ya daɗa ɗan tallafo hannunta zuwa nashi, cikin kuka ta ɗago ta kalle shi. Haka kawai ta ji wani irin yanayi na daban na ziyartar ta, kamar ba ita ba haka take jin kanta. Ya sanyaya murya cikin salon rarrashi ya ce, Suhan, ina za ki je? Da kuma fuskar tausayi ya faɗa yana binta da idanuwansa da suke cikin ruɗani. Ba zata sai ta ɗan buɗa kaɗan kamar wacce ta yi aiki ta gaji. Ta faɗa kan ƙirjinsa ta yi shiru tana kuka a hankali. Ya sauke ajiyar zuciya mai nauyi ya daɗa matso ta jikinsa, abin ya ba shi mamaki sosai. Ya ɗauka za ta yi fushi da shi ba kuma za ta ko kalle shi ba. Amma ita kanta ba ta san ina hankalinta yake ba, abin da take so ta ɗan samu natsuwa don zafi ne yake ɗawainiya da ita kuma har cikin ƙwaƙwalwarta. Da ta ɗan ƙara sautin kuka sai ya sa hannu sa a bayanta yana ɗan shashafa bayan a hankali. Cikin kuka ta ce, to ka ce su je su cire min wannan, yana min zafi sosai shi ma. Ni kam na shiga uku, za ku kashe ni ne? Gwanin tausayi ta ƙarashe ta bi da hawaye. Dab da fuskarta ya kawo nashi ya ce, za a cire miki yanzu kin ji, amma ki bari ki samu sauƙi kaɗan, ko ba su cire ba ni zan cire miki, kin yarda? Ta girgiza kai alamar ba ta yarda ba, kawai sai ta yi shiru tana ɗan karkarwa a jikinsa. Ba wanda ya tanka, ya ci gaba da shafa ta har ta ɗan samu ta shige ƙirjinsa sosai. Ta lume tana jawo ɗuminsa da nata. Zazzaɓin na da tsanani sosai ta fashe da wani sabon kuka. Ya dube ta ya ɗauka ko don doctor ɗin ne, sai ya musu izini su ba su waje. Muryarta na rawa har yana sarƙafewa ta ce, wato kai mugu ne ko? Ba ma za ka bani haƙuri ba. Ai na ce ka yi haƙuri, to me yasa za ka yi min wani abu? Duk da yanayin maganar nata akwai zafin ciwo, shagwaɓa da shirme a ciki. Amma sai da ƙirjinsa ya buga, wani tausayinta ne ya so ya tsatstsafo mishi, kuma ya san bata san tana yi ba. Sai ya daure zai amsa ta, ta dakatar da shi tare da fashewa da wani kukan. Ta ce, dama ai ka ce za ka kakkarya ni, yanzu ga shi ko ina zafi yake min, kai ba ka yafiya ko? Yanzu haka za ka gaya ma mom na yi maka laifi. Ta ɗan kaɗar da idanuwanta da hawaye yake fitowa, yake bin lips ɗinta da kallo. Don Allah kar ka faɗa mata, ba na son ta yi fushi irin naka. Ita ma ta rama zan ji wani ciwon kenan ko? Ta ci gaba da sheƙa kukanta. Bai ce komai bai ɗan shafa ta yana binta da idonsa da suka ciko da tausayi da nadama. Ya sunkuyar da kai. Ta ce, tun da dai ka rama to don Allah ka kai ni wajen ummana. Ni wajen ummana zan je. Ya san tana cikin zafin ciwo, shi kan bai san lokacin da ya girgiza mata kai alama a'a ba. Sai ta ɗan kau da kai ta yi masa shiru dab da fuskarta. Ya sa nashi ya sauƙaƙa muryarsa ya ce, ba ki da lafiya ne Suhan, ki warke kin ji? Kallon bakinsa kawai ta yi ta lumshe ido ba ta sake cewa komai ba, ta kuma ya kuma gyara zaman shi don kwata-kwata ba ta hayyacinta. Ya daɗa rungumarta yana rarrashinta ba tare da ya ce uffam ba.
Can ta ce, "Don Allah ka cire min, zafin nan nake ji, in ba haka ba zan mutu." Cikin sauri ya farga ya ce, "Bari na kira doctor." Ya miƙe zai fita, ta damƙo hannun shi. Ya juya ya maida mata kallo, "Yaya ne?" Ta ce, "Don Allah kai ka kira su, kai kai min mara zafi, ni fitsari ma nake ji." Ta shagwaɓe fuska tana kan hawaye. Bai sanya ake ba, don kuwa a zamanin Zara shi bai ga waɗannan abubuwan ba. Ta ce masa ba ta taɓa kwana da kowa ba sai shi kawai, yana jin jikinta ne, shi yasa zai ji ta kamar haka. Duka ya tuna irin waɗannan, amma sai ya kauce ya ɗauko Suhan a hannunsa, tabbas jikinta ya haɗa zafi kan ba laifi. A hankali yake takawa da ita, kallonsa take har ya ajiye ta a bathroom. Bata iya tsayawa ba a jikinsa, ya ɗan lafar da ita ya cire mata rigar. Ta sake lafewa ta limi kan ƙirjin nashi tana mai da rikitaccen numfashin zazzaɓi sosai take rikita masa lissafi. Amma damuwar da ke ransa a yanzu ya fi ƙarfinsa, shi dai Suhan ta samu lafiya kawai shi ne burinsa. Sai ya kamo ta ya zauna da ita, ya shiga haɗa ruwan zafi domin ya gasa mata jiki. Amma kuma jikinta da zafi sosai, sai ya haɗa ruwa mai ɗan ɗumi. Wato shi ba mai zafi ba kuma bai yi sanyi ba, a kwantena da towel ya shiga matse mata a jikinta. Ko'ina yana shafawa saboda yanayin zafin jikin nata ya ɗan sauka. Kowane saukar towel ɗin a jikinta sai ta yi numfashi kalar tausayi. Ta zauna gaba ɗaya ba kaya a gaban shi yana yi mata haka, sai dai hankalinsa ya tashi. Bayan ya kammala ne sai ya ɗago ta ya ɗan ɗaura ta a ruwan zafin. Ko zaman sakan ɗaya ba ta yi ba, wani irin doke-doke da tsala ihu ta yi za ta fita. Da ƙyar haka ya daure ya kamo ta gam ya shiga taimaka mata da kanshi. Cikin kukan firgici ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba, ni ka bar ni haka." Da akwai zafi ta firgice masa, sai da hawayen da yake dannewa suka fito masa, gaba ɗaya tausayi take bashi. Ya ɗan dakata ya jawo ta jikinsa kaɗan don ya rarrashe ta, hakan kawai yake ji ya tsani sautin kukan nata. Ya yi mata alama da ta shiru, zan daina miki, zai daina miki zafin, lafiya kawai nake nema miki kin ji, ni ba na fushi da ki. Cikin kuka tana masifa ta ce, "Ƙarya kake, wallahi ƙarya ne, to ka bar ni mana, ai zafi nake ji," ta ci gaba. Ya ɗan rungumo ta kalar tausayi ya ce, "Na san kina jin zafi, ba ki san zafin ya tafi ne, to ina so." Ta ce, "To ina so ka kai ni wajen umma na kawai za ta cire min, kai mugu ne." Ya ce, "To na ji, ai ba za ki iya tafiya ba ne, please ki bari ni zan cire miki kin ji." Ta ɗan fashe da kuka kaɗan a shagwaɓe ta ce, "Na karye kenan kake nufi ko?" Ya ce, "Ni ma ban sani ba, ko za ki nuna min ne na gani?" Ta shiru daidai can ta ce, "Hmm." Ya ɗan daɗa matso ta jikinsa, ya goge mata hawayen ya zaunar da ita. Tab ɗin ruwan zafi ya daɗa kunnawa a kan na da can ya ɗan surka shi. Ta tsorata sosai amma haka kawai take jin ba ita ba ce har yanzu. Ta zauna sai ya tsuguna gabanta ya ɗan ware ƙafafunta, tsoro ne ya shiga kama ta. Ta soma rawar ɗari a hankali ta ɗan dafa shi. Bai kula ba ya shiga duba wajen. Ya gama ɗaukawa ciwo ne sosai amma sai ya ga bata ci ciwo da yawa ba. Haka dai ya batta tana ƙoƙarin tashi yana ɗan daɗa danna ta. Zafin ne yake mata har jijiyoyin jikinta take ji. Kuka ta saka a hankali yana ɗan kai hannunsa yana shafa a kanta alamar rarrashi. Domin ya gama na kashe masa jiki. Ya kashe tab ɗin ruwan zafin ya daɗa sunkuyawa.
Ai tun kafin ya fara mata ya shiga lallaɓa ta yana ba ta haƙuri, amma da kyar ta zauna ya mata wanka tare da wankan tsarki. Sai da ya kusan sauke wani hawayen saboda tausayawa. Yana gama ya tarkato ta a sabon towel fari ƙal ya ɗauko ta a hannu har zuwa room ɗin ya ajiye ta kan gado. Juya kai ta yi ta ci gaba da jimami tana kuka a hankali. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.